Ranar 3 ga watan Disamban shekarar da ta gabata ne dai wani jirgin soja mara matuƙi ya yi wa mutanen da ke halartar taron Maulidi lugudan bam har sau biyu a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Aƙalla dai rahotanni a wancan lokaci sun ayyana cewa sama da mutum 100 ne suka rasa rayukansu, cikinsu kuwa har da mutum 34 'yan gida ɗaya, da wasu mutum shida 'ya'yan mutum ɗaya da dai sauransu, bacin waɗanda suka samu muggan raunuka. Waɗanda suka tsallake rijiya da baya dai daga bisani da suke labarta abin da ya faru sun bayyana cewa al'amarin da ya ritsa da su ne a lokacin da suke taron maulidi na tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da misalin ƙarfe 9 na dare, a inda suka ji shawagin jirgin sojin, inda kafin kuma su ankara sai fashewar bam ɗin da jirgin ya jefo musu suka ji. Ana cikin aikin ceto ne wanda harin ya ritsa da su kimanin mintoci 30 da suka gabata da harin farko, sai jirgin ya sake dawowa tare da sake jefo bom ɗin, al'amarin da ya kai ga ninka adadin waɗanda suka rasa rayukansu. Shaidu dai sun ce a tashin farko mutum 70 aka yi jana'izar su, inda wasu daga cikinsu an tattara sassan jikinsu ne a cikin buhu aka binne su ba tare da ma an iya samun haɗakar su ba. A cewar wani magidanci, 'ya'yansa shida ringis aka hallaka masa babu laifin tsaye ballantana na zaune. Malam Idris Dahiru ya ce wannan jirgi ya kashe al'ummar mu maza da mata, yara da manya, a dangin mu mutum 34 muka rasa. Wani magidancin shi ma mai suna Musa ya ce ƙananan yara 12 a gidansa harin ya ritsa da su, ciki kuwa har da 'ya'yansa shida maza da kuma 'ya'yan 'yan uwansa guda shida. Abin da ya babu daɗin ji ballantana gani. Shi ma wani mabiyin addinin Kirista da ya rasa 'ya'yansa biyu a harin, Solomon John, ya ce 'ya'yan nasa na cikin Kiristoci uku da aka hallaka a wancan hari. Ya ce yaran nasa Kiristoci ne, amma kuma sun halarci taron maulidin, a inda a nan suka game da ajalinsu, amma sun halarci taron maulidin sakamakon kyakkyawar alakar da ya bayyana suke da su da al'ummar musulmin yankin, wanda a nan ne dai suka game da ajalinsu. Sarkin garin Tudun Biri, Malam Suleiman Sha'ibu dai ya ce akasarin waɗanda suka rasu a harin yara ne da mata. Ya ce al'ummar garin dai sun saba gudanar da tarukan maulidi ba tare da wata matsala ba, sai a wannan karan da rundunar sojin ta afka musu. Sarkin ƙauyen Ifira, ɗaya daga cikin ƙauyukan da harin ya ritsa da mutanensu a taron, Malam Balaraba Garba, ya yi kira da gwamnati da ta biya diyar waɗanda harin jirgin sojin ya ritsa da su. Al'ummomi dai da ƙungiyoyi na ci gaba da kira ga gwamnati da ta gudanar da cikakken bincike domin dai gano hakikanin abin da ya faru da nufin hana aukuwar hakan a nan gaba. Kazalika kuma har wa yau tare da kira da cewa da a gano jami'an da ke da laifin harin a hukunta su, domin dai hakan ya zama darasi ga na gaba. Harin dai ya fusata 'yan Najeriya ba ma al'ummar jihar ta Kaduna baki ɗaya ba, ganin cewa shine irinsa na 16 a cikin shekaru 4n da suka gabata, wanda kuma ko guda ɗaya ba tare da an yi wa al'umma gamsasshen bayanin abin da ya faru ba, ballantana kuma ayyana hukuncin da aka ɗauka. To sai dai shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, wanda tsohon hafsan soji ne, ya yi zargin harin ba kuskure ba ne. Hasali ma sau biyu aka kai harin a ranar, inda suke cewar idan dai har na farko da aka yi shine kuskure, to na biyun kuma da gangan aka yi shi, musamman ma dai ganin cewa ɗaukacin hare-haren kuskuren da aka kai a ciki sun wakana ne a arewacin ƙasar nan. To sai dai duk da a ziyarce-ziyarcen da manya, musamman ma mataimakin shugaban ƙasa ya kai, ya ambata cewa gwamnati za ta ba da tallafi tare kuma da ayyana cewa za ta ɗauki matakin da ya dace. To sai dai al'ummomin yankin da kuma ƙungiyoyi mabambanta na ayyana cewa ba tallafi ake so ba, a ɗauki hukuncin da ya dace domin dai kawo ƙarshen lamarin. Dukkaninsu kuma sun yi kira a gudanar da binciken dai na hakika tare da gurfanar da sojojin da suka aikata wannan katobara kotu domin dai su girba abin da suka shuka. A cikin shekaru 4n da suka gabata, ire-iren waɗannan lamura sun faru har sau 16, wanda kuma wani abin mamaki shine dukkaninsu sun faru ne a arewacin ƙasar nan. Wani lamari da ake ganin ya zuwa yanzu akwai dai buƙatar a tashi tsaye domin dai kawo ƙarshen lamarin.